Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. In ce barkanmu da safiya, da fata an waye gari lafiya. Kai da suna Allah mai rahama mai jin kai. To jama'a, tun jiya ina ganin yadda wannan abubuwa suke kaiwa a social media. Yadda mai hankali za a gan shi kaman sai ka ga an mai da shi wawa. Yadda mai ilimi za a gan shi kaman sai ga an mai da shi jahili. To wallahi jama'a, abin da zan gaya muku, ku kiyaye, amma ku sani da a ce yawan mutanen da suka fito protest jiya ba na lumana suka fito ba a jihar Kano, inda na gani da idona, wallahi yankunan dai da na gani din, wallahi babu wani abu da zai hana kayan gunnan su ƙare sai dai Allah. Babu wani abu da zai hana wani abu na dukiya ya surviving sai dai Allah. Dan yawan jami'an tsaron ko kuma wanda ya bi wasu ya kai su su cire mar, babu ma wannan. Duk wanda ya ga abin sa ya surviving, to ya sani Allah ne ya bari. Amma mutane kun zo, mutane sun fito saboda su suna cikin yanayi, kun zo nan sai ƙarerake kuke rubuta musu. Da iliminka an mayar da kai wawa, saboda kai inda ka zama wawa shine kai dai ka ce za a yi, sai aka yi, shi kenan dole yadda aka yi. An sani, ni da kai mun sani cewa siyasa ta shiga. Tun daren da abin zai faru ake cewa gashi can wasu suna ba da kuɗi, kuma hakan ta faru, ga taron su nan ya zo, wanda kuma tabbas duk wanda yake gunnan ya ga sadda mutanen su suka zo suka yi attacking police, police suka mayan musu, ya ga yadda aka dinka yin abin. Amma mutanen da suka je gunnan ba irin mutanen da kuke ta magana a social media ba. Sannan abin da yake ban haushi, kuna kallo cewa the same day yan protest ne, idan an sato kayan suna nan a zura suke kwacewa suna tarawa, suke kwacewa suna tara, suka tarawa police, ga kayan an kama. Amma su ba a yabe su ba, ba a ce musu kala ba. Kawai dai su ku kun karɓo tallan sai kun tsugunar da kanku ne, kanku za ku tsugunar. Ka sani rayuwarka kake ɓatawa. Duk rubutu ɗaya, duk abin da za ka faɗa, shaida ɗaya, duk wani bayani ɗaya da za ka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In daidai kai ka sani da masu fitowa ana jin wajen cewa a kama su Hajiya na za a kama su waye nami, rubutun nasu ya saba shari'a ne? Ba abin da ya saba shari'a. Ko mu fitar da muka ta saba shari'a ne? Babu, ba kuma ma nadama. Kuma goben ma in Allah dan an ce an ɗaga wannan kofi din, za mu fita. Me a ciki ne? Ca muka yi da lumana, kuma abin da muke nema a mana, kuma tun kafin gwamnati ta sani an ƙirga kwana 10 aka ce za a yi. Sannan kuma abin da nake so mutane su gane shine shugaban ƙasa dama kundin mulki ne, kundin tsarin mulki ne ba shi dama ya zama shugaban ƙasa. Mu ma kundin tsarin mulki ne ba mu dama mu yaka. Babu abu dai na gaba kawai da zan gaya muku shine, in kana takama da kai magana ce kake cin abinci da ita, ko rubutu ne kake cin abinci da shi, ko me, ka sani ba lallai ɗanka shi wannan nasibin zai zo da shi ba. Ta iya yiwuwa shi ma a layin talakawa zai zo, sai ya je ya kasa, kuma mai biya zuwa a ƙaramin ƙarfi, ko ‘yan uwanka, ko kuma kai nan gaba ma, kamar yadda muke ganin tana faruwa, za ga ko ɗan midiya ne ko ɗan kaza, ko kuma ma wani student ne ya ma je ya gama NYSC ya komai, yana zaune yana tafuffuka yana buɗa, sai ga gashi an nuna hotonsa before, an nuna hotonsa after, ashe yana tattare da wata cuta. Kawai cutar nan za ta kwantar da shi, sai ga an dawo social media ana neman taimako, lokacin da kuma ba baka isa ka zauna kana rubutun ba. In ka rubuta alheri, kaga alheri ne zai biyo ka, in sharri ne shi za ka girba. Duk wanda ya ganka sai ya ce dama haƙƙina ne ya zagen, dama haƙƙina ne ya mun ƙarya.
To da lissafin ku da tunanin ka, kai abin da baka fito ka gani ba, ka zo kai ta ayya. Wasu ne suka aka haya saboda iya abin da aka yi, in ka tattara shi ka kalli mutanen yawan da suka fito gunna, ka san cewar wannan abin kirkirarren abu ne. Kuma tun a gun mu da muka je gun muna gani yadda kowa ya fita, mun fita mun gani. Ka ga mutum da 'ya'yansa ya zo da matansa, wani matan ne kawai suka rinka fitowa. Haka ake ta zuwa. Babu inda za ka je dole za a samu ɓata gari. Amma wallahi wani ikon Allah, wayoyin mu duk suna gefen aljihu. Duk wanda ya gani ya ga yadda aka dinga yi. Takalminka in ya faɗi sai an tsaya a ɗauko masa takalminsa. Wanda suka zo suka yi attacking police, suka ja faɗa da police daban ne. Inda kuma za ka gane, barin ganar da kai, tun da muka fito daga gidajenmu, ai dai hanyar police ne a wajen. Har ƙofar Nasara muka zo muna bayanin ma'anan akan mutane zanga-zangar lumana ya kamata a ita aka fito da Allah mai sanda ma ya ajiye. Police ne da a gefe. So duk mai isa waɗannan mutane police ɗin da suke a hanyoyin nan, duk mai isa su ba a jefe su ko a attacking ɗinsu ba? Sai na ƙofar gidan gwamna, target ɗin dama shi gwamnan ya fito, an hayi wasu si masa abin da ba shi kenan ba, ko kuma su tada hasuma, ko kuma a ce a ƙofar gidan gwamna an yi kaza. Na rantse da Allah, bari ga muku, gwamnan Kano, Allah zuciyarsa mai kyau ce. Ba kowa ne ke da zuciyarsa ba, yana da kuma haƙuri mai yawa. Dan ba irin haƙurin mu ba ne, zan gaya muku gaskiya. Ni in dai ni da ni ne, da tuni duk wanda ya haka na gatsa da gutsura ɗan yaɗan nayar, kuma in share tun daga nan har Abuja. Wallahi Allah ne ya ban mulkin fa, shi ne in ya ga dama gobe zai karɓi kayansa, in ko bai ga dama ba, in za ku haɗu duniya, wallahi ba wanda ya isa ya karɓa. To amma mutum ne mai son shi baya so ya ga ana kashe-kashe, a ce a kansu ne ko a ce ban sani ba. A'a, ba haka ne, haka ne, kusan shi baya zo a ce an fito an wannan, amma ya sani, an sani tun jiyan an kai musu rahoton cewa gashi wasu suna raba kuɗi tun shekaran jiyan amin. Amma duk da haka dai abin da ba su gani ba ba su, ko kuma a sun bibbidi inda za a magani ba a yi ba, saboda cin fuska. Ga gidansa gashi an zo an kafa mimbari za a yi taro, kuma daga nan aka fito aka zo aka yi attacking police. Daga nan kusa aka zo aka yi duk abin da aka yi. Shi kenan kawai sai ka zo ka zauna ka ji, saboda kai kana jin tsoro, ka ɗauka kowa tsoro yake ji. Wa za ka ji tsoro a Najeriya yanzu wanda already ya sa ka cikin tsoro da ruɗani? Ɗauri already kana ɗauran abin da Allah ya yi wa a Najeriya na arziki, ɗan Najeriya ya kamata a ce yana cikin abin da yake ciki. Idan kai lafiyar ka kalau, baka jin yunwa ba komai, wasu suna ji. Mun fita saboda me? Talaka sun koka, saboda ɗan uwanmu sun koka, mu taya su. Kuma Allah ne ya sani zuciyar mu ɗaya. Ko neman suna kowa ya kowa duk bai kawo cikin wannan abun ba. Saboda me? Neman suna ai da akwai da yawa wanda suke neman sunan su yi mana. Gobe ma in an ce a fito, wallahi za mu fito. Ni dai zan fito. Saboda me? Kundin tsarin mulkin da ya ba shugaban ƙasa damar ya tsaya takara ya zama shugaban ƙasa, shi ya bani damar in na ga abin da ba a mun ban fito in nuna ba a mun ba, in fito ta hanyar protest peacefully in zo in bayani. So dan wani ya shigo ya yi ƙurarsa, ya yi ƙurarsa, ya tada ƙura, bai zama daidai, bai zama laifina ba ne. Dalili, bakin harami ana zagaye Ka'aba, wani zai zo ya yanke wani jakarsa. Duk mun san da wannan. Kuma sai da muka gaya muku cewar masu hankali a fita da yawa, saboda me? A gane wa ido, gudun ka a kawo ma propaganda. Duk dai wanda ya fita, in dai mai hankali ne ya sani. Ba ga mutane na wai an fita an haba in wa'annan yawan mu dan mutum an fita mutum 100 kawai dan mutum ɗaya ya yi laifi, Sai ka ɗora mutum 100n duka. Kimanin abin da ya faru kenan fa a Kano. An fita 100%, 1% sun zo sun yi wannan abin. Kawai mu da ba mu da baki na Allah ya kiyaye ko Allah ya taimaka ko Allah ya gyara, kawai shi kenan sai mu ta jifan 'yan uwanmu da maganganu, saboda muna da damar social media, muna mu ta tsorata su, mu ta tsorata kanmu, mu ta ƙara zama a cikin kunci. Babu duk wanda ya gane masa daidai da ya zungura, ya zo ya zungure ni, me a ciki? Amma ku sani, duk abin da kuka yi na ƙaryace-ƙaryace za ku gani. Su kuma waɗanda suke ƙoƙarin ɓata wa state state ɗinsu suna, su ma su jira mai Allah zai yi da su. Ka zo ka tara mutane, ka ba su kuɗi, sun fita sun je sun yi abin da ba ci kenan ba, sun ƙona wani dukiya ko sun sa an yi kaza ko sun provoking ɗin wasu sun yi wani abu. Ka sani kai ne sila, kuma za ka gani. Na ji wani yana a kama Hajiya Naja, a kama waye, a kama waye. Haka ake kama an gaya ma rigigigi ne. Dan kuna da gwamnati ba shine kuna da menene zuciyarmu ba. Kawai ina jin tsoronka, ina jin tsoronka ne, ba na jin tsoronka, ba na jin tsoronka. Once ka sani kai ba Allah bane, to ba a yo ka dan in ji tsoronka ba. Gaskiya ɗaya ce kawai, mu gaya kanmu gaskiya. An san suwaye ake suke da wannan abin, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. An san cewa siyasa ta shiga ciki, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. To kuma me isa za mu zo mu naɗe ƙafafuwanmu ko mu rufe bakin mu dinga jifan ƴan uwanmu da mugun abu da basi ba? Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji, wannan abu da ake so gwamnati ta yi na sassauta talaka, Allah ya sa ta sassauta musu. Abinda duk ya zama haƙƙinsa, Allah ya karɓa musu, ya fito musu da shi. Abinda ya zama haƙƙinmu, zan ce ba wai dan baka jin yunwa kawai ka zo maimakon ka bi ɗan uwanka da fatan alheri sai maganganu na gaira ba dalili, na wawanci da shirme. So an fita peaceful protest aka kawai, daga baya ne wasu suka shigo, kuma mu ma muna zargin, muna kyautata zaton hayarsa aka, tunda ai layi ɗaya biyu duk mun je gidan gwamnan mun gani, mun ga yadda suka taho, mun ga kuma abubuwan da suka faru. Wasu mun gansu, wasu ba mu gansu ba. So amma da ganin wasu za su sanan ma in an faɗi wani abin za ka ce eh, ya faru. Amma ku sani yawan mutanen da suka fita, titin Zaria Road a cike, titin cikin gari a cike, ga can Kurna, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk a ce kuma iya wannan ɓannar za su. Haba jama'a, mu dinga sa hankalin mu akai ba. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Allah ba mu shugabanni na gari wanda za su tausayin kansu, su ji tausayin mu. Dan ka ji tausayin kanka ne sanda za ka tsaya a gaban Allah, duk ba wannan immunity ne. Allah ya kiyaye.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru yau a Kano a wajen zanga-zanga da safe, ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A to a lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7 da minti 20, ina kyautata zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu Mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa.